اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwana musulmi na wannan babban gari na 'Yar Gaya a jihar Kano, Najeriya, ina godiya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da farin cikin haɗa mu a wannan babban masallaci na Juma'a a wannan gari na 'Yar Gaya, saboda amsa gayyatar Imam jagora a wannan gari, wato Malam Yusuf, wanda limamin wannan masallaci ne. Muna masa addu'a, wannan ɗiya tasa da zai aurar, Allah ko aka aurar, Allah ya sa albarka, Allah ya ba su lafiya, zaman lafiya, tare da angonta ɗan uwa Malam Mahmud Ibrahim, da ita amaryar Khadijatul Kubra Yusuf, da kuma mahaifin angon mai suna Malam Ibrahim Muhammad. Muna fatan Allah ya musu albarka duka, don su muka haɗu a wannan guri da taya su murna da farin ciki da fatan alkhairi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina miƙa godiya ta musamman ga 'yan uwa malamai da suka gabatar mana da wa'azuka masu ratsa zuciya, masu amfani. Kowa ya bayyana baiwar da Allah ya bashi, kowa a cikinsu ya isar da saƙon da Allah ya bashi dama ya isar. Malami na farko shine Sheikh Muhammad Munzali, wanda yana cikin matasan malamai masu tasowa, wanda a yanzu haka ana na ana ta fafata karatu, an gama digiri, an shiga digiri na biyu, yana ƙasar Misra. Daga ƙasar Misra ya taho, ko sati bai yi ba, a Jami'atul Azhar Sharif. Muna fatan Allah ya albarka a wannan jami'a, kuma Allah ya kai ladan wannan da'awa da karantawa da kai a wannan jami'a da wanda suka assasa ta, kuma Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya bashi lada. Malami na biyu shine dan uwa Sheikh Abdullah Nazir Abdullah, wanda yanzu ya bani abin magana. Shi kuma ya gabatar da bayanai masu faɗi da yawa, ɓangarori da yawa, kuma a gajeren lokaci. Muna masa addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Kamar yadda ɗan uwa ya yi bayani, a shi Abdallah Nazir Abdallah yana cikin matasan malamai da muke gadara da su yanzu a Najeriya, waɗanda suke da'awa da harshen Turanci a duniya. Kowa da irin damar da Allah ya bashi, wani zaka ga ya shahara a nan ƙasa, a Afirka, a Najeriya, a Nijar, Ghana da sauransu. Shi kuma ya sauke mana nauyi, shine Ingila, shine America, shine Canada, shine kaza, shine kaza, duk dai ƙasashen Turawan nan da suke ainihin wato da'awa, yana can ana tafafatawa. Limanci ne a masallaci, nasihu ne, wa'azuzzuka ne. Gashi ɗan Najeriya kuma ya je ya shiga cikin Turawan yana isa masa saƙon Allah. Wannan shine abin da muke buƙatar 'yan boko mu su. Kada mutum turancinsa ya zo ya ƙare a 'Yar Gaya kawai, baya tsallakawa ya je wani guri. Turawan nan akwai buƙata isa musu da kalmar Allah. So muna fatan Allah ya tsawaita ta masa kwana, ya ba shi lafiya, kuma ya ba shi haƙuri, ya ƙara masa fahimta da ikhlasi a cikin abin da ya faɗa, abin da kuma yake faɗa. Ni ba wani abin da zan ce illa fatan alkhairi na zoyi ga Imam da kuma ku mutanen gari. Allah ya muku albarka, Allah saka muku da alkhairi. Zan rufe a nasihata da wasu abubuwa. Wata hanya zan ɗauko, zan tattauna ne akan wasu matsaloli da suke damun mu a cikin wato zamantakewar mu na aure da kuma kafin a yi auren, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara su don mu samu zaman lafiya kuma mu huta. Kenan maganganu na zan yi bayani ne akan matsaloli. Idan watakila da an yi ta kabbara kabbara, to yanzu kam zan yi bayanin da sai dai a kifa kai. Allah rufa asiri, Allah gyara halinmu. Abu na farko, Aure ibada ne, aure addini ne, kamar yadda muka sha faɗa, Allah ne ya ce ai aure. Da haka duk wanda ya aure ya amsa kiran Allah ne. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. Allah ya yi bayani akan aure, kuma ya ce ku yi aure, ya ce kuma ku aurar. Idan yan uwa sun fahimce ni, kenan aure umarni ne na Allah, aure shari'a ne, aure ba al'ada ba ne, aure ba gargajiya ba ne, aure ba ra'ayi ba ne, aure ba bin son zuciya ba ne. Ashe ya kamata musulmi idan za su yi aure su rinka tuntuɓan shari'a mai ta ce a yi yayin da za a yi aure. Ba wai mu murɗe shari'a, mu danne shari'a, mu hana shari'a sakat, mu yi ta aikata al'adu da gargajiya a cikin auratayyarmu ba, wanda wannan shine dalilin da yake sabbaba mana rashin zaman lafiya a cikin auratayyarmu, yawan mutuwan aure, yawan ainihin wato mashakil azzaujiya, matsaloli, damuwa na auratayya. Gashi ana sha'awar ai auren, amma wallahi idan wani ya zo ya baka labarin bala'in da ake fama da shi a cikin gidajenmu na aure, ba za ka sha'awar kai aure ba. Me yasa? Tun ran gini ran zane. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu taimaki kanmu mai gaskiya, mu bi Allah, mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk mutumin da ya biyo hanyar da ya keta dokar Allah, ya saba wa shari'ar Allah, to kada ya taɓa tsammanin zai girbi alheri. Al'ummar musulmi nema suke su sauka daga turba, nema suke su sauka daga layin shari'a akan harkar auratayya. An shigo da abubuwa ba su da daɗin gani, ba su da daɗin ji. Kullum auren nan ake, a ɗaura ya kwance, a ɗaura ya mutu, a ɗaura ya mutu. Har ka kusa ka ce wai shin akwai bambanci akan adadin auren da ake ɗaurawa da adadin auren da yake rasuwa? Kullum sai aure ya rasu, kullum sai an ɗaura. Wai me yasa ake yawan mace-macen auren nan? Wai me yasa yau mata ba sa zaman aure? Yau me yasa maza ba sa iya riƙe aure? Saboda auren ba addini ba ne? A'a, saboda mun bar hanya. To ga matsaloli da zan kawo mana don mu yi ƙoƙari mu gyara kafin lokaci ya tsaya mana. Abu na farko, tun daga neman auren mutane da yawa sun kauce shari'a ta hanyar da ta koyar da mu ya za mu nemi aure. Tun da kun yadda na gaya muku aure addini ne, shari'a ne, to ya kamata mu yi shiru mu ji me Allah ya ce mana, me annabi ya ce mana, me malamai suka koya mana in za mu nemi aure ya kamata mu yi. Shari'a, duk mutumin da ya ga yarinya yana son ta da aure, ko ya ganta ko aka ganan masa ita, dan akwai wanda ba shi ya ganta ba, ganan masa ita aka yi. Abu na farko da zai fara yi shine zai nemi izinin magana da ita. Ba a magana da 'yar mutane ba tare da an nemi izini a wajen iyayenta ba. Ka ganni da kyau kana zare mi ido kamar gujiya. Wanda yau wannan maganar da yawa ba a aiki da ita. Kawai mutum yana tsare yarinya a titi ne ya fara jimana jimana dan wulakanci, wai ka zo kana kiran mace wai kana mata wai. Ai wannan tsohon yayi ne ma, ai an daina kiran mace da ai tsohon yayi ne wannan. Wannan fa uwar 'ya'yanka ne, ita ce za ta haifan maka 'ya'ya da jikoki da tattaba kunne. Za ka tsare ta a titi? Yalan bello ne da za ka taya shi a wulbayaro? A'a, ka ganta kana so, sai ka fara tambaya yar waye, a wani gida take, yar wane ne, kaza kaza. Ko dai ka je da kanka ka nemi ubanta, ka nemi izinin magana da ita, ko kuma ka yi yakana ka tura magabacinka ko babanka ko babbanka ko yayanka ko ƙaninka ko ɗan uwanka ko abokinka ko wani amininka, Ka ce ka ga yarinya a gidan suwa ne kaza, kana neman izinin a gaya mata za ka yi magana da ita ko ta yadda da kai. Wannan shine daidai. Ba wai mutum ya tsare yarinya ubanta bai sani ba, ya tsare yarinya yana magana da ita iyayenta ba sani ba, sai sun yi shekaru. Wai saboda lalacewa a yau, sai mutum ya gama zance da yarka, ya gama keɓanta da yarka, ya gama yi mata abin da zai mata, sun gama soyayyarsu, wai sai sun zo za su yi aure, wai a lokacin wai za a gayyaci yayi. Saboda ke ma banza ce, ke baki da hankali. Akwai mutumin da yake cewa wani ya zo yana maganar yarsa, yaya aka yi? Ce ai Alhaji mun daɗe da ita, ai shekarar mu 2. Shekara 2 da izinin wa? Sai da ya gama zance yarinya gaba ɗaya sun shirya za su yi aure, wai a lokacin za a sanar da ubanta da uwarta. Wannan shine abin da muke galiban al'adarmu. Ko ya ganta a jami'a, ya ta hira da ita, ya ta chatting da ita, ya ta video call da ita, uwarta ba ta sani ba, ubanta ba ta sani ba. Wannan ya kuwa baki zama cikakkiyar ya haifaifiya, yar ƙwarai, yar arziki ba. Dan bai kamata ki ba wani dama ya ganki, ya ji daɗin muryarki, ya yi hira da ke, ya tattauna da ke ba, ba tare da mahaifinki ya sani ko mahaifiyarki ta sani ba. Da haka wannan ta'addanci ne a cikin neman aure, keta dokar Allah ne a cikin neman aure. Wani bawan Allah ya zo wata rana, matarsa ta haihu, da ya dawo sai ya ga ledoji, ledoji, ledoji da kayan baby, pampers, pampers, riguna, wanduna, kayan kanshi, kaza kaza kaza. Ya ce, ah, wanda ba daga ina? Sai matarsa ta yi shiru. Ya ce daga ina? Sai matar ta yi shiru. Ya ce, gudunmawa aka kawo miki daga ina? Sai matar sai ta ce masa ai saurayin wance ce ya kawo. Ya ce wace wancan? Sai ta faɗa masa yarsa ta fari. Ya ce a daman har ta yi saurayi ne har kin ba da ita ana zance da ita? Ta yi shiru. Ya ce yanzu lalacewar ta kai, rauni na ya kai ina raye ban mutu ba, har wani ya zo yana hira da ‘yata ya ɗauki lokaci, har ya zo ya samu labarin kin haihu, an haifa masa ƙanwa kenan, ya zo ya yi goma ta arziki, ni ban ba shi izini ba, ban san ba yana zuwa. Yanzu lalacewar ta har ta kai ga ban mutu ba kun binne ni, kin haɗa kai da yarki kin ba da dama wani saurayi yana hira da ita. To wallahi ki tattare kayan nan ki mayar masa, in baka ba zan haɗa ki da ke da kayan ku fita ku bar gidan nan. Yace wando ɗaya in aka yi amfani da shi a gidan nan sai na ci mutuncinki. Matar ya gayawa. Yace ni ba mutumin banza ba ne, kuma ni ba mutumin kawai ba ne, kuma ni ba da haka na neme ki ba. Dan me za a zo a bar wani ya zo yana hira da yata ban da labari ban sani ba? Kenan ma ban da amfani. Ni da ciyarwa, ni da shayarwa, ni da biyan kuɗin makaranta, ni da ba da abincin safe da na rana da daddare, ni da hidimar asibiti, ni da ɗan kwali, ni da gyauto, ni da takalmi, ni da kaza, duk wahalar duniya ni ne. Sannan wani ya zo neman yata ba a da labari, ba za mu a gaya mun ba. Ya ce ba zan taɓa yadda da wannan ba. Ya tattare kayansa ya ɗebe ya fita. Namiji kenan. Aka ba shi haƙuri sama da ƙasa, ya ce wallahi sai an kwashe kayan nan, don ya gane ya biyo hanyar da take ba mai bullewa ba. Daidai ne uban yarinya yana raye, ka je ka kawo magana da ita, kana tura uwarta recharge card na 1000 na 2000, shikenan ka gama da ubanta. To ku daina yi. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da aka kawo masa labarin na Khadija, Nafisa wata mata ta kawo masa, take gaya masa, ta ce hallaka fi jamalin, hallaka fi sharafin, hallaka fi kaza. Ta zo tana yaban na Khadija, ko kana sha'awar ka auri mace wacce take da matsayi, take da mutunci, take da rufin asiri, take da kyau, take da kaza, take da kaza. Labarin ta aka bashi. Amma sai ya tura baffansa Abu Talib, ya ce ka je ka nema min auren wance. Kaga matsayin annabi ya kamata ya kai yayi duk abin da yayi, amma dan a nuna ma akwai mutunci a aure, sai ya aika baffan shi ya ce ka je ka bi min kado, ka neman min izini na auren na Khadija. Hatta hudubar da Abu Talib ya yi a gaban iyayen na Khadija, an ruwaito ta a cikin littafin sira, ya yi bayani ya ce ɗanmu ba ya shi, Kun samu ɗa mai matsayi, kun samu kaza, kun samu kaza, da sadakin da aka bata da komai da komai. Ashe ana tura magabata idan za a nemi aure, ba wai mutum ya je da kawa. Da haka ina kira gare ku, ya ku al'ummar musulmi, kada wani ya yadda a tsare masa yarsa a titi ana magana da ita ba gaya mai ba, dan cin mutunci ne da rena darajar uba. Kuma duk matar da ka san tana da rawar kai irin wannan, ka taka mata birki, dan ba babinta ba ne, ba matsayinta ba ne. Ba yanda za a yi mace ta zo ta ba da izini ga wani yana neman yarka, kai baka sani ba, ba a nemi izininka ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu akan neman auren, fasadi da barnar da ake idan an zo neman auren da sunan zance. Wannan babin sai dai Allah ya sauke shi kawai. Na farko dai ga khalwa. Idan an ce khalwa, keɓanta, mutum ya zo neman yarinya, ya je gidansu, ya shiga wani ɗaki, ya sake labule, ya tura ƙofa, su zauna a ta hira, ba wanda yake zirga-zirga a wurin. Wallahi malam, akwai yadda wani da ya zo neman ta, dirar da ya je sai ya yi zina da ita a falon ubanta. Akwai wulaƙancin da ya wuce wannan? Mutane marasa kirki, marasa mutunci, marasa sanin kima da daraja, ka zo har gidan yarinya, gidan ubanta, ka lalata musu ya a turakar ubanta, a falon ubanta. Yau kuma 'yan mata, saboda lalacewa 'yan mata, da yake akwai mata a gurin nan, ku ji da kyau, duk yarinyar da ta kuskura a neman aurenta ta bari wani namiji ya zo yake taɓa jikinta, ko yake zuwa ke jin daɗi da ita, ya cuce ki, ya cuce ki, ya cuce ki, Allah ya isan ki, ya gama da ke. Yayin da ake yanzu, idan mutum ya zo neman mace, ko ina yana taɓa jikinta, sai kaɗan da wanda Allah ya kuɓutar. Wata yarinya ɗalibata tana gaya mu cewa wani ya zo zance wajenta, sai ta zauna a kujera, yana can. Ta ce, "Malam, sai ya rinka matso da kujerar, ni ma sai in ɗan matsa." To ji mana, sai ta ce, "Eh, ina jin ka ai." Ta ce haka za su yi ta kewaye a falon nan, sai ya matso sai ta matsa. To ta samu tarbiyya, yar islamiyya ce yarinya, mutanaqqiba, mutahajjiba, mutahashima, mai kunya, mai hijabi, mai kamewa, mai tarbiyya. Ashe gogan naka so yake ya zo ya haɗa jiki da ita. Malam, yanzu zancen da ake yi, jiki da jiki ake haɗawa in an zo hira. Yan matan nan da kake ganin su a titi, wasu ba su da kirki, shaidanu ne wallahi. Akwai wanda kuma ya ce shi fa gaskiya ustaz ne, in ya matso sai ta, in ya tsaya sai ta matso, sai ya matsa, shi kuma shi ne yake matsawa, ita kuma shaidaniya ita take biyo shi. Yana a'a fa, a'a fa, tana matsowa, tana ashe kai ba ma wayaye ba ne ba ma, gida ba gidajen mutum. Kaga za ta lalata mai addini. Duka ɓangarorin guda biyu akwai. Da haka yan uwana samari, haramun ne, haramun ne mutum ya zo neman auren yarinya ya keɓanta da ita, ya khalwa da ita. Manzo Allah ya hana, ya ce la yakhluwanna ahadun mimra'a illa wa ma hadi mahram. Kada ɗayan ku ya khalwa, ya keɓanta da wata mace, face sai a kusa da ita akai muharrami. Shine iyayenmu da kakanni suke cewa idan an zo zance sai a ga an turo ɗan yaro mai ɗan wayo haka, ko a ɗage labule, shi ba khalwa ba ne. Ko da a cikin gida ne a ɗaki, in dai ƙofa a buɗe take kuma labule a ɗage yake, ana jin motsi, to wannan ba kalwa ba ne. Amma mutum ya ɗauki ki yarinya ya je kai ta wani lungun da sai an yi doguwar tafiya a same su, akwai haɗari wallahi, ba ƙaramin haɗari ba. Wani ya zo ana zance da yarsa, sai ya ji shiru, an jima ya ji shiru, sai ya je ce, "Kai, ya ake ciki ne?" Kararau kararau, ya ɗan bugi ƙofa haka, ya ɗan daga labule ya duba don ya ga me ake ciki, saboda ba su da garanti, 'ya'yan zamani ne. Wallahi malam, kuna dariya, akwai masu zina fa, zina wallahi, zina, abubuwa na tsiya daban-daban daban da samari matasa suke yi idan sun je neman aure. Wai akwai wai shan minti. Kaga shan minti dai ko? To mutum sai ya kama yarinya budurwa ya ta tsotson jikinta, wai shan minti. Akwai yarinya da in ya zo bai yi mata ba, da fushi za su rabu, saboda shaidaniya ce.
Me yasa? Saboda bai mata wannan ba. Da haka auren ku zai albarka, da haka za ku aure, za ku haifi 'ya'ya mahaddata Alƙur'ani, da haka za ku tara 'ya'ya mutanen arziki. Ku daina yi. Tunda kana neman ta za a baka ita, matarka ne, me kake gaggawa na baka na zuba? Da haka iyaye ku ji tsoron Allah, ku tsare mutuncin 'ya'yanku kafin aure su. Ni ɗin nan da nake muku magana na sha warware cases ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, 20 ɗin banza. Yarinya ne za ta ce ya yaudare ni, ya ɗauke ni ya tafi hira da ni, ya yaudare ni, ya je ya yi kaza da ni, ya kai ni hotel, ya sai mana abinci, ya mana kaza, ya kwanta da ni, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kuma daga baya bai aure ni ba. Da yawa yau abin da samari matasa suke yi, ku riƙe shi, wata sunna ce ta rayuwa. Duk yaron da ya zo ya ta zina da yarinya ya lalata ta, kuma baya aurenta. Da haka ke yarinya budurwa ki sani, matuƙar kika kuskura wani saurayi ya tattaɓa ki, ya ci mutuncinki, ya buɗe budurcinki, ya sadu da ke, da wahala ya aure ki. Kuma ko ya aure ki babu amana tsakaninku, ba yadda tsakaninku, don zai ɗauka kina yi wasu mazan ba shi ba. Da haka kar ki bari wani ya taɓa ki, kar ki bari wani ya sadu da ke, kar ki bari wani ya ji daɗi da ke. Shi kansa fa zancen nan a zo a zauna, ya halatta ka ga matar da zaka aura tabbas, ya halatta ka ga abin da zai ɗauki hankalinka a kanta tabbas, amma shari'a bata baka dama ka ji daɗi da ita ba baka ba da sadaki ba. Ɗaga hannu ka taɓa 'yar mutane jin daɗi ne da ita, sai an yi aure. Haram. To yawanci yau auren nan da ake da haram ake buɗe shi. Wai wani ya yi aure, haihuwar fari ɗan yana fara magana, ɗan ya gan shi ya ce, "Baba, ubanka." Bakinsa yana fara buɗewa abin da ya fara yi kenan. Ya ce, "Kai ni ka zaga?" Ba da mamaki a ciki dan ya zage ka. Kai ma dokar Allah ka keta kafin a je ko ina. To ku riƙe wannan fasad da yake faruwa wajen neman aure. Dan Allah al'ummar musulmi mu gyara wannan zance da ake yi. Na farko yawansa ya yi yawa, a taƙaice shi. Kullum kullum mutum ya ta zuwa zance gurin yarinya, ya ce sallah guda biyar masallacin jam'i ne kake zuwa kullum. Akwai yarinya da ta ce, "Wallahi malam, ni dai abin ya dame ni, kullum fa sai ya zo jarababbe maye cingam makale mata." Ba bai kamata uba ya bari ana masa wannan zurubtun a gida ba. Me yake faɗa mata? "Kuna lafiya? To yaya gidan ne? Lafiya kalau. Kuna nan dai kalau dai ko? A lafiya. Yaya kannanki? To suna nan lafiyan su man. Yaya maman naki? Wallahi kalau. Babanki yaushe yake dawowa? To ina ruwanka da lokacin da yake dawowa?" Ba abin da za a faɗa. Wani da ya zo yana tambaya, wai sai ya fara tambaya, "Agwagin gidanku nawa? Da Allah babanki awakinsa nawa?" Ka ji rashin hankali. Saboda me? Ya ce sai ya zo, ba abin da za su faɗa. To ya karatun? Ajin ku nawa ne yanzu? Dan Allah me alakar ka tambaye ta ajin su su nawa ne? Karfe nawa kike dawowa? Nawa kike tafiya? Wai shine fa zancen magana banza mara amfani, shirme. Kai ba ahalari ka koya mata ba, ba ismawi ba, ba Izziya ba, ballantana risala ko ahalari ko qawaidi. Babu. Mutum ya zauna, wallahi akwai wanda ya zo yana zancen, yarinya ta ce, "Malam, sai mu kwashe minti 30 ba mu yi magana ba." Ya yi shiru, na yi shiru. Sai ya ce mata, "Ya kika yi shiru?" "To wallahi ni to kai ma ka yi magana mana." Haba da Allah wala, haba da Allah, tunda baka da abin da za ka faɗa, ka haɗa kayan ka kai gaba. A taƙaice, a wata sau ɗaya, a wata sau biyu, ya danganta inda buƙata. Kuma dogon neman aure ba shi da amfani. Ina gaya muku, kaɗan ne ake escaping a cikinsa. Fitintinu suna gindayawa a ciki. Wani ya zo yana mun fatawa, yana wani shesheka. Na ce, "Me ya faru?" "Malam, ni wallahi ina cikin damuwa." "Me ya faru?" "Shekara ta 12 ina jiran budurwata, yanzu ta zo ta aure, ba ni ta aure ba." Na ce, "Maganin ka mutumin kawai kawai. Shekara 12, shekara 12 kana neman yarinya."
Wai tun tana firamare yake binta, ta gama firamare, ta tsallaka, ta shiga sakandare, duk yana raka ta saboda maye ne kai. Ita kadai ce mata. Daga ƙarshe sai da ya gama wahala, wani ɗan birni mai lafiyayyar mota ya zo ya lale mota a ƙofar gidansu. Kawai yarinya ta ce ga wanda take so. Shi kuma goganka in ya zo zuwa ya kawo mata yankan rake, wani lokacin ya zo da yalan bello, wani lokacin ya zo da soyayyar gyada, ta soyi gyada amaro, wani lokacin ga wancan kuɗi, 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 kuɗi yake bayarwa. Yanzu dan Allah, ita ma an mata adalci a liƙe ta akan mai bata yalo da masara da ta soyi gyaɗa amaro? Wannan zuwa ya haska ta da kuɗi, ya haska ubanta, ya haska uwarta. Haka yarinya ki canja ra'ayi, tunda ba Allah da Annabi ne ya ce dole ka jira ta wannan shekarun ba. Ku daina neman aure. Ita ta kankana daɗinta ka je ka sayi nunanniya daga kasuwa sai wuƙa ka baza ta kauce. Kun gani ko? Kun ga an fara turo lokaci ko? Duk wanda ya sai kankanar da bata nuna ba zai sha jira. Kuma in ba sa'a ba, in ka tafi gona ko unguwa kafin ka dawo, ranar da ta nuna ‘ya'yanka sa yanke ta su shanye kafin ka dawo. Duk wanda ya ajiyar mangwaro, in dai a cikin gida ne da mutane, wata ran a yanke mangwaron nan a sha ba da shi ba. Duk wanda ya bi yarinya ya yi doguwan tafiya, dogon zango, 'ya'yan wannan zamani ba su da garanti, ba su da tabbas. Ka gama hidima, ka gama wahala, ka hidimta wa uwarta, ka hidimta wa ubanta, har ƙannanta, har abokananta. Akwai saurayin da wallahi abokananki ma sun more, abokananta ma hidima yake musu. Akwai fa saurayin da ya ce wallahi malam, in na fita kasuwa, in ban bi ta layin budurwata ba, layin kurun in bi ta layin in wuce, wallahi bana jin daɗi. Jarabar duniya kenan, Allah raba mu da ita. Da haka ku yi ƙoƙari ku kiyaye, ku amintu da mutanen da za ku yi mu'amala da su don kada ku samu yaudara. A cikin aure ana samun yaudara, wannan yana cikin matsalolin da suke faruwa. Da haka na muku nasiha, zalunci, abinda fasadi, barna da ake yi, keɓanta da 'yan mata, ko mutum ya zo ya ɗauki yarinya, wai yana neman yarinya, wai bari ya tafi da ita wai sto, wai zai je mata sayayya. Wa ya faɗa? Wa ya baka dama? Wa ya ce ma ka ɗauki 'yar mutane ka je kai sayayya da ita? Ko mutum ya zo da babur ɗinsa roba roba, ya goyi yarinyarsa budurwa, bai aure ta, bai ba da sadaki ba, ya goya ta jiki da jiki. Wa ya faɗa? Wa ya baka dama? Duk wani maguzanci ne da rashin addini. Da haka ku riƙe waɗannan abubuwan. Saba wa Allah a cikin neman aure dalili ne da yake haramta mana rashin zaman lafiya a neman aure. Matsala ta gaba da zan tsaya a kanta, sauran zan faɗe su a gurguje, shine yawanci yau Allah ya jarabe mu, idan mutum ba yayi da gaske ba zai iya auro yarinya ta zo mai da ciki gidan shi. 'Yan matan yanzu sai wanda Allah ya tsare. Akwai wanda suke yawon banza, suke bin maza, ta je ta ɗauko maka ɗan ciki na wata 1, wata 2, ta shigo maka da shi gida. Duk mutumin da zai aure yarinya, ko bazawara ko budurwa, ya tabbatar ta yi al'ada a gidansu. Yin al'adanta shine zai nuna ba komai a mahaifarta. Amma da yawa malamai yau suna samun matsalolin fatawa. Wane ya yi aure, matarsa tana ƙoƙarin yi masa naƙuda, ta haihu masa kafin lokacin haihuwa. Bincike ya tabbatar da ta zo da ɗan ciki na wata 2, na wata 3, ashe ba nashi ba ne. Ta gama yawon duniyanta, ta gama lalata, samari sun gama ɓata ta, kai kuma ka je ka auro ta. Akwai haɗari. Da haka ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye amana. Ku iyayen yara ku kiyaye. Malam, ka san cewa yanzu ta kai ga 'yan mata suna haihuwa a gidajen iyayensu kafin su yi aure? Da yawa yarinya budurwa zaka ga sai ta haihu kafin ma ta yi aure. Akwai wanda in yar nan garin ne sai a bunka ta a tura ta can wata jiha, can za ta je ta yi auren bayan ta gama yawon iskancinta. Wani ya je kwashe ta haka. Duka wannan fa shine auren da al'ummar musulmi suke ta yi a yau. Rashin amana, rashin gaskiya. Daga cikin matsalolin aure, neman matan aure. Kana zaune da matarka, kana zaman aure da ita, amma kuma tana friendship da wani, tana abokantaka da wani, wani yana buga mata waya, wani yana hira da ita. Akwai wanda ya kama matarsa tana video call da wasu samari ba nata ba, ba mijinta ba. Waɗannan wayoyi da kuke sayo matanku, wallahi tallahi idan ba ku sa musu Ainihin tarnaki ba. In ba ku sa ido akan wayan matanku ba, matarka sai ta maka abun bakin cikin da ba za ka iya kuka ba. Hira suke yi wasu da mazan mutane. Yau akwai mazan da suke neman matan abokanansu, akwai matan da suke neman abokanan mazajensu, akwai matan da suke neman direbobin gidajensu, akwai matan da suke neman ƙannan mazajensu. Ƙanin miji ya nemi matar miji, matar yaya, ko matar yaya ta nemi mijin yaro ƙanin mijinta. Duka wannan yana faruwa ta hanyar wannan abun. Ga bala'in kallace-kallace da shiga group-group na mata da group ɗin 'yan maɗigo. Daga cikin matsalolin auratayya a yau, bayan kayi auren ma baka kuɓuta ba, yau akwai ƙungiyoyi na mata na 'yan maɗigo, mace ta nemi 'yar uwarta mace. Wani ya ce matarsa ta ƙaurace masa, yayi yayi yayi, ba ta yi ta shi. Mala, ashe tana da mazajenta a waje. Ka san su waye mazajen? 'Yan uwanta ne, ƙawayenta mata. Yau mace tana iya zuwa ta biya wa 'yar uwarta mace buƙata sama da yadda namiji ba zai mata ba. Kana nan kana zaune wajen kallon ruwa, kwaɗo ya maka kafa, matarka tana nan tana alaka da matan banza. Da haka yau hatta ƙawaye da matanku suke yi, kowane namiji ya bincika ƙawayen matarsa. Daidai ne ka bincika wani gida take zuwa, daidai ne ka bincika suwaye abokananta, daidai ne duk abin da baka gamsu ba kai bincike. In baka ba za a zo a lalata maka gidanka, a lalata maka tarbiyyarka. Ka ga mace miji yana ta neman ta, wani cewa ke wallahi sai ya zo Allah annabi yana kwankwasa mata ƙofa, ni fa kar ka dame ni, na yi bacci. Ba ta da lokacinsa. Ashe tana zuwa gurin mata yan uwanta suna biya mata buƙata. Akwai wanda ake biyan su kuɗi a yi amfani da su, akwai wanda kyauta ake amfani da su. Wannan magana nake gaya muku, ku tambayi mata za su gaya muku, wallahi ruwan dare ne. Da haka in ka ga matarka ba ta yi da kai, ba ta sauraron ka, bincike ta. Duk lokacin da ka zo cin abinci kaga goro a miya, kaga goro a miya, dole ka binciki me ya kawo goro a cikin miya. Don lokacin da ka ga matarka tana ƙaurace maka, anya ba ta da alaka da ƙungiyoyin mata, anya ba ta da alaka da kaza. Ka san me yake ce musu? Ke da yake banza ce, yaushe zaki tsaya ki bata lokaci? Namiji yana yaudarar ki, yana bata miki lokaci, ga inda zaki samu kuɗi, ga inda zaki samu biyan buƙata. Me ake nema? Satisfaction, biyan buƙata ne. Yar uwarki za ta zo ta miki. Wallahi malam, duk abin da namiji yake wa mace, akwai yar uwarta mace da za ta yi mata a gidanta, a ɗakinta, a kan gadonka. Kana shirme, baka san me ke faruwa ba. Don haka ku sa ido akan iyalanku, ku sa ido akan matanku, kuma mata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Zan dakata nan saboda yanayi na lokaci, ana nuna mana cewa akwai hadiri kuma lokaci yayi, amma matsalolin suna nan sun fi guda 30. Yanzu na kawo muku guda huɗu, insha Allah ta'ala a wani zama, a wata haɗuwa insha Allah za mu tattauna. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke ci mana ƙwarya a cikin gidajenmu. Gashi an yi aure, ga mata, ga taro, amma Allah ya san bala'in da maza suke gamuwa da shi a cikin gidajensu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muna addu'a ta musamman ga wannan al'umma, ga wannan gari na 'Yar Gaya. Allah ya muku albarka, Allah ya amfana da ku a cikin wannan aure, kuma Allah ya ba mu ladan wannan aure, Allah kuma ya sa a samu zaman lafiya da zuriya ta gari. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.